To mu za mu faɗin gaskiya ko ba daɗi. Wannan bidiyo ina son kalle shi a ƙarshe, kuma idan kana kishin 'yan Nijar mazauna Libya da ke cikin matsala da halin ha'ula'i, ka yi sharing bidiyon da mutum adadin da za ka iya, ba dole ba ne, amma ka saurari bidiyon har ƙarshe, shine da muhimmanci. Na farko shine cewa idan ambassade ta Libya ta zo ne domin 'yan Nijar, to akwai gyara. Ko a gyara ko shi zamanto duk waɗanda ke ƙasa ambassador duk a kwashe ke su kuwa, a bar ambassade shi kaɗai shi zaɓi wanda ya zamanto shi aiki tare da su. Eh, bawan Allah nan ba za mu ga laifin shi ba, tun da aka ce komi za a abin gami shi suna adibi hwadawa. To ku na ƙasa ga ambassade, ku dan ku ya zo ko dan 'yan Nijar da ke cikin Libya? Yaushe ni ga cewa idan ambassador ya zamanto, surtout na ƙasa ambassade, idan 'yan Nijar aka wakilta su, to 'yan Nijar sun ce ba sa son su. Ba shekara ɗaya ba, shekara biyu ba, ba shekara uku ba. Yau akwai ɗan Nijar da ya zamanto aka ce ya kai shekara da shekaru a gidan yari, bai saci abin kowa, bai zagi abin kowa ba. Har yanzu a gidan yari. Akwai 'yan Nijar suka rasa rayukansu. Sabida me? 'Yan Nijar ma sun ce matsalan masu ambassador ɗin su zamanto ba matsalar ambassador ne ba kuwa, kawan matsalan mataimakan shi. Wato waɗannan kanun, tsohin kanun da ya zamanto duk ambassador da aka sake shi sun tarra shi. Wannan risala ita ce zamanto wadda 'yan Nijar mazauna Libya kuma suka wallafa da cewa suna kira da gwamnati mu mai albarka. In ma ba a taimakon su, to da Allah mai sai ambassade shi musu takardar laissez-passer da zamanto a buɗe hanya su ta gidansu. Zaman ma Libya su sun gaji. Wani ɗan Nijar ya ce da ya ziyarci ambassade in Japan, yadda suke tarire 'yan uwarsu su Japonais ba ɗaya ba ne. Ba ɗaya ba ne, ko da alama ba ɗaya ba ne. Kawai su mutanen da ke ƙasa ambassador a can Libya, su suna gwadin hoton ne girman kai ya zamanto kuwa da dibin cewa dan suna da matsayi sun fi kowane ɗan Nijar da ke cikin ambassade da ke cikin Libya. Haka 'yan Nijar ke ƙorafi. Yau ko ba komi ya kamata a samu mutane masu yabon ku. Kowa babu mai yabon ku. Kowa babu mai yabon ku. 'Yan Nijar suna kira, mazauna Libya suna kira da wannan gwamnati mu mai albarka. Wallahi duk ɗan Nijar da kuka ga ce wannan mulkin ya bi wannan mulkin ne ta sanadiyya Baba Tchiani. To kuma duk laifin da zai gani, wallahi laifin gwamnati ne zai gani. Duk abin da zamanto zai faɗa cikin laifin gwamnati ne zai bi. Kuma mu kan kanmu 'yan Nijar mu tabbatar da cewa wannan gwamnatin ba mu da kamata a yanzu. A tarihin gwamnatocin Nijar babu kamata. Kenan mu abin da za mu kira zuwa ga wannan gwamnati shine abin da ya ci muna tuwo a ƙwarya da 'yan uwanmu kuma da zamanto na diaspora da ke ci musu tuwo a ƙwarya, kira ne muke neman sauƙi a gyara da Allah. Shine kawai. Kuma wannan gwamnati ba she an ce ma 'yan Nijar suna supportan inta a 100% ba. An ka ce gani ya kori ji. Tunda dole aka taɓa wannan gwamnati, surtout da 'yan Libya, shi sun manta da masu wane su su wane ne. Kowa ya sani. To wayannan mutane suna cikin hali na ha'ula inda ya zamanto muƙarraban da zamanto ke ƙasa ambassador su ba su suka ce su ba su ga wanda zamanto suna so. Ambassador da kuwa a bar shi shi aiki ne, amma wanda ƙasa gare shi suke hana ma ambassador ya kansu. Allah ya datar da mu. She tun zuwa ambassador ake yabon ambassador, mu muke yabon shi. Ba ku taɓa ɗauka bidiyo kai shi ba. She zamanto wannan abin da ya taso kuke cewa kuna kai buri kuma ashar da waɗanda ke yawan bidiyon neman taimakon waɗanda ke neman a taimake su. Ina bidiyon da zamanto muke nan muna nan ga lokacin da mai sallar ambassador ya zo, lokacin da shi ke ziyarce-ziyarcen 'yan Nijar, lokacin da shi ke fafutukar da zamanto shi fido 'yan Nijar. Ina bidiyon da muke na ban girma, na girmama shi, na fata alkhairi gare shi? Me yasa ba ku gwada ma mai sallar ambassador su ba? Shi yanzu nan da kuka ga 'yan Nijar sun hasala suna bidiyo na neman taimako da suna faɗin kuma matsalolinsu, yanzu za ku ce 'yan Nijar suna muku ƙage. To mu muna kira da gwamnati Don waɗannan zamanto ƙasa ambasada ba su da wani amfani da zamanto za su iya muna adalci, za su yi mai uwan adalci. Gwamnati ake kira direct da Allah su ɗau mataki kan wannan abu. Yau in dai mutum dan talakawa ya zo, su aiki suke dan talakawa, to in aka ji talakawa sun koka babu yaji mai kyau ko guda, to magana ta cancanci a dibe ta ko ba komi. Allah ya datar da mu.
Za mu zuba ido mu gani gobe idan Allah ya kai mu lundi, yaya hukumomin safara za su yi da ambassade da commissaire da dai sauran ƙungiyoyi, mu ga me za su farta ma al'umma. Kada ku manta jiya cikakken ɗan gwagwarmaya Abubakar Mara an yi live na musamman domin wayar da kai da al'umma domin samun maslaha da waɗannan abubuwan da suke faruwa. Kuma live na san al'umma da dama sun gamsu da wannan live sosai, kuma sun ji daɗin wannan live ɗin, inda suka idan su ya rufe an buɗe musu idan sun gani. Muna jira gobe dai Lahadi ce, ranar da ambassade ke aiki. Muna jira mu ga wani saƙo za a tura ma al'umma, wani saƙo za su furta, ko kuma wani résultat aka samu dangane da wannan matsaya ta halin da ake ciki a halin yanzu. Idan kuma suka ƙara yin shiru irin na yanzu, to ta tabbata zargin da ake musu ya tabbata gaskiya. Wallahi ni na ji daɗin tattaunawa da Abubakar Mara ya yi. Tabbas Abubakar Mara lattizan kirki ne, lattizan arziki, kuma yana kishi 'yan ƙasar shi 'yan Nijar. Za ku ji wani bi in ya furta wasu maganganu, zuciya ce ta ɗau zuciya. Za ku ji kamar wanda yake magana kan sun su ji babu daɗi. Tabbas duk inda ɗan uwanka ya shiga cikin wani hali, in dai har kana da bakin da zaka fito ka yi magana kuma al'umma za su saurare ka, to tabbas wannan raɗaɗi a cikin zuciyanka da wata magana za ta iya fitowa. Tsakanin harshe da haƙori ma ana saɓawa. Amma jira muke magani, shin za su karɓi kuskuren su da suka yi, kuma za su kawo abin ga résultat da suka yi na samu na ganin cewa duka wasu al'umma da aka kama 'yan Nijar sun samu sun fita sun tafi gida ko kaka? Shin kuma wace matsaya aka samu dangane da hukumomin Libi a halin yanzu? Me ne dakon ku? Mu haɗa kwa comment section. Ban ce komai ba duk da wanga abu, sai dai na yi bidiyo dama na ja hankali al'umma su ci gaba da ɓoyewa. Kuma alhamdulillahi wasu an kama, wasu sun ji ciwo, wasu sun jikkata, wasu sun rasa rayukansu, wasu kuma na can a ɗaure. Allah ji kansu da rahama wanda suka mutu, wanda suka ji ciwo kuma Allah ya ba su lafiya, wanda suke ɗaure kuma Allah Ubangiji ya sa a fito da su lafiya, ko a fito da su nan su zauna nan su ci gaba da aiki, ko kuma su ji ƙasashenmu lami lafiya. Allah Ubangiji ya tsare kuma duk wasu al'umma da suke cikin wannan ƙasar. Kuma muna kira zuwa ga ambassade, amma mu hanya da za a samu laissez-passer ta yadda za ka tafiya ta mota salon alin ba tare shan wahala ba. Idan da akwai laissez-passer, mutum yanzu bai iya ba da 4,000 ya ta gida, bai da 4,000. Ni yanzu ina da 4,000 sai na tafi ana gida. To ire-ire na sun fi a ƙilga. Saboda haka gaskiya wannan kira ne zuwa ga ambassade a samu maslaha ta kan ɓangaren laissez-passer ta jirgi, ta mota. Me yasa ake yin ta jirgi a ce kuma ta mota bai yiwuwa?